يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 1 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 10, miladiya ta 2021. Karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi, za mu tashi al-maddatu thalithata ashara fi tawrith zawil arham, madda ta 13 game da gadan zawil arham, gadan ƴan uwanka na jini, dangi. Amma a nan zai yi magana ne akan gadan wadda tsakaninka da su babu gado a musulunci. Mun lissafa mutanen da kake da gado tsakaninka da su. Akwai wanda suke gadanka ta ɓangaren farilla, akwai wanda suke gadanka ta ɓangaren ta'asibi. To su wayannan mutanen su ne wadda ba sa gadanka ta ɓangaren farilla, ba sa gadanka ta ɓangaren ta'asibi, amma akwai lokacin da za a wayi gari su yi gadon ka wadda asali ba sa gadon ka. Misali, yanzu kaga babanka, mamarka, ƴaƴanka, ƙannenka, yayinka, baffanninka suna da gadonka. Amma mun faɗi cewa ƴaƴanka na wajen ɗanka namiji su ne ƴaƴanka, don wane jikokinka ne, kuma kai uba kake a wajensu. Amma ƴaƴanka ta ɓangaren ƴarka mace bayan gidanku ba ne, wannan ba su gadonka. To akwai lokacin da kaman kawunka ta ɓangaren mamarka bai da gado tsakaninka da shi, saboda shi ɗan uwan mamarka ya ɗan uwan babanka ba ne. Akwai lokacin da za a samu wani juyin juya hali, ƴaƴanka, jikokinka ta ɓangaren ƴarka mace su gado. Akwai lokacin da za a samu wani juyin da kawunka zai iya gadonka, ƙanwar mamarka ta gaje ka, ƴaƴan ƙanwar mamarka su gaje ka. Ana iya samun wannan juyin juya halin ta yadda su masu gadon da inda suna nan su za su yi gadon, amma duk sun mutu, babu su. Bari in ba da misali. Misali, mutum ne a duniya bayi da mama, bayi da baba, ba shi da ɗa. Ƴaƴan da Allah ya ba shi haifa gaba ɗayansu mata ne, ko su uku ko su huɗu ko su biyar, duka ƴaƴan shi mata ne. To kuma sai Allah maɗaukin sarki ya sa baban shi ya mutu, mamarsa ta mutu. Dama a wajen babansa ma baban shi kaɗai ya haifa. Kaga kenan bayi da ƴan uwa. Ƴaƴansa da ya haifa kuma gaba ɗaya mata ne. Yanzu wayannan yaran, idan har babansa bayi da ƴan uwa, kakansa babu, a duniya bayi da mai gadonsa sai wayannan ƴaƴan shi mata guda biyu. To sai aka rashin sa'a, kafin ya mutu ƴaƴan shi matan gaba ɗaya sun yi aure, sun haifi yara, amma kuma ƴaƴan shi matan kuma su ma sun mutu. Eh, sun mutu. Sai suka bar shi daga shi sai jikokinsa ta ɓangaren ƴaƴan shi mata. To yanzu kaga a ƙa'idar addinin musulunci wannan gadon nasu gida biyu ne. Ko dai malamai suka ce a kai kuɗin baitul mali, a je aje sha baitul mali, tunda wayannan ƴaƴa matan, jikoki ta ɓangaren ƴaƴa mata ba su da gado, ko kuma a ba wa wayannan jikokin nasa ta ɓangaren ƴaƴan shi mata gado. To sai malamai suka ce idan muka duba a zamaninmu na yanzu, lokacin da ake da baitul malin musulunci wanda yake gudana ƙarƙashin tsari na musulunci, ake wa al'ummar musulmi aiki da shi, to wannan ana iya kai kuɗin baitul mali a hana wayannan jikokin nasa ta ɓangaren ƴaƴan shi mata gado. Amma yanzu da ka ɗauki kuɗin kai baitul mali, asusun gwamnati, wayannan jikokinsa ta ɓangaren ƴaƴan shi matan gwanda ka ba su ya fa alkhairi. Ai ko kai ma ka iya faɗan haka ai. To shi yasa gadon zawil arham yake tasowa. Sai a ce to yanzu a nan ba su da farilla, ba su da tasibi, amma Ana iya ba su gado idan aka samu irin wannan case ɗin da babu mai gado na farilla sai su. To kuma ana raba gadon su ne, su gadon su ba ana zuwa a ce ɗaya bisa kaza, ɗaya bisa kaza, su ba haka ake gadon su ba. Gadon su yadda ake shine kowa ana ba shi gadon uwarsa ne, ko kuma kowace a bata gadon uwarta. An gane sannan? Ko kuma kowanne a ba shi gadon wanda ya haɗa ka da mamacin. Misali muka ce idan ƙanƙanin mamarka baya nan amma yana da ɗa, mun gane? Idan gadon da zaka ba shi shi ɗin to baya nan, to sai ka ba ɗansa. Sai muka ce to wannan yarinyar ita da wannan su biyu ne ka mutu ka bari, su biyu ne ƴaƴanka amma sun mutu kafin ka mutu. Kaga gadon su yanzu a nan za a ba su 2 bisa 3 ne ba? Idan aka ba su 2 bisa 3 ne yanzu ana to su ma ba sa nan sai ƴaƴansu. To yanzu wannan 2 bisa 3 sai a raba gida biyu, sai a ba wa wannan ɗaya da rabi. Ai 2 bisa 3 za a ba su, ai biyu za a ba su cikin uku ba, sai a ba wannan ɗaya, sai a ba wannan ɗaya. Idan aka ba wa gadon za a kira sunan iyayensu mata ne, sai a ce to an ba wa wance gado, an ba wa wance gado, ƴaƴansu sai a ce to ku kuma ku zo. Mun gane? Idan suka zo yanzu za su karɓi gadon uwarsu ne, ba su suke cin gadon ba. Tunda ba su suke cin gadon ba, yanzu a nan kaga kesin ya tashi daga gado na farilla, gado na ta'asibi, gado ne na zawil arham, gado ne na jini na dangantaka. Su wayannan yaran suna iya cin gado gwargwadon abin da iyayensu za su gada. Wanda ce hanya ta biyu. Misali, sai a ce ke ƴaƴanki, wannan ƴarki ta zo matsayinki. Idan muƙaddara misali muka yi sa'a, wannan ta haifi ƴa mace, wannan ta haifi ɗa namiji, amma duka su mata ne suka haife su, namiji ɗaya mace ɗaya. To yanzu ba za a ce kai namiji a yi zakari ba, ai ba shi yake cin gadon ba. Inda nake son kai ku kenan, ai ba shi yake cin gadon ba. Yanzu gadon mamarsa za a bashi. Sai a ce to ai mamarka su biyu ne, da haka tunda su biyu ne za a raba 2 bisa 3 ne, za a baka gadon mamarka ɗaya, kai kuma za ku je ku raba ne kai da ƴan uwanka. Yanzu abin da aka baku ba za ku je ku raba lizzakari kai da ƴan uwanka ba ne, a'a, tunda ba gado kuka ciyo ba, yi gadon wata ne kuka ci, to sai a ce ku je ku raba daidai. Wannan idan aka ba wa iyayensu gado za su ba su. Akwai lokacin da zaka ce su ɗin su zo kawai su ne za su yi gadon. Mun gano sanan? Idan suka zo su za su yi gadon, suna yin yanzu ana nufi kamar iyayen ba sa nan ne, kawai sai a lissafa kasan uwarsu kawai sai a ba su. A ba wannan 1 bisa 3, a ba wannan rabi, a ba wannan 1 bisa 6. An gane? Yanzu kenan yana cin gadon uwayensu ne, kawai gadon uwarsa yake ci, kamar ba uwar shi ne uwan. Yanzu misali muka ce kawu bai da gado ai. Kawunka kanin mamarka ai bai da gadon ka. To amma sai muka ce idan baka da kowa, kawunka ko innarka kanwar mamarka, idan za ta gaje ka yanzu ita ba ta da gado a musulunci, to sai ta zo ta tsaya a wajen mamarka kai. Idan za a ba mamarka 1 bisa 6, to sai a bata wannan 1 bisa 6. Inda mamata tana nan, nawa za ta gada daga kuɗina in ina da ƴan uwa da yawa? Mamata fa nace 1 bisa 6 ba? Ba mamata to. Dama mun faɗi cewa baban mamarka baya cin gadon ka, mamar mamarka shi take cin gadon ka. Kamar yadda muka ce baban babanka shi yake cin gadon ka, baban mamarka, mamar babanka, mamar babanka ba ta cin gadon ka. Kakanni biyu muke ci suke cin gado. Kaka namiji wanda ya haifi babanka, sai kaka mace wadda ta haifi mamarka, su biyu ne kawai suke cin gado. Amma kakarka wadda ta haifi babanka ba ta da gado. Kakarka wadda ta haifi kakanka wadda ya haifi mamarka shi ba da gado. Amma idan aka samu kakarka ta ɓangaren mamarka tana nan, to za ta ci 1 bisa 6. Idan kakarka ta ɓangaren babanka tana, sai a ci to ku je ku raba, albarkacin waccan ta ci. To yanzu inda nake son kai ku, sai aka yi sa ita wannan mama ta bata nan, ita ma kuma bata da mama, ba shi kenan ba? Ko da tana da baba, babanta bai da gado na.
Mun gane? Amma mamar tawa tana da ƙanwa ko tana da yaya. Yanzu ƙanwar mamata, yayar mamata me ɗina ce? Inna ta ce ba? To yanzu ita in za ta gaje ni saboda ba ni da kowa, sai ta zo ta tsaya a matsayin mamata. Ga ƙanwar uwar tawa, gadon mamata nawa za a bata? 1/6. Sai a ce to ke ce yanzu uwa ki ɗauki 1/6. Yanzu wannan kaga ta samu gado ne albarkacin jini. Mun gane yanzu? To shine abin da wannan babin yake so ya karantar da mu. In mun gane wannan ba wani wahala a cikin sa. Malik cewa manhum zawul arham, su waye ne danginka? Ma'abuta mahaifa. Ke zaka ce zawul arham daga arrahim, mahaifa. An gane? Su waye ƴan uwanka ta ɓangaren mahaifa? Da aka ce mahaifa kenan danginka ta ɓangaren mama. Shine arrahimu, mahaifa. Ko dangin ko wanda za su gaje ka albarkacin haihuwa. Ƴaƴanka yanzu mata, ai kaman kai ne ubansu ba? Ai kaman kai ne sanadin zuwan su duniya. Da haka su ma kaman kai ne source ɗinsu, da haka kaman ka zo kaman mahaifa gare su. Zawil arham humul aqaribu, malai ce dangi su ne makusantanka. Allazina laysu min zawil furud, wadda Allah bai ba su farilla ba. Ba su da gado na farilla. Ɗaya bisa ɗaya rabi, 1/6, 1/3, 1/8, 2/3 ba su da shi. Wala min al-asabat, kuma ba sa cikin wanda za a ce idan kowa ya ɗauki farillarsa a bar musu su kwashe, ba sa ciki. Kalkhali, kaman kawu, wal khalatu, kaman inna kanwar uwa, yayan mama, kanin mama, yayar mama, yayar mama mace, kanwar mama mace, ba su da gado ai. Ba su da farilla, ba su da tasiri. Haka ne? To shikenan. Wal ammatu, malici hakan nan da kuma gwaggwanka, kanwar babanka ko yar babanka, ba ta da gadon ka yi. Kannan babanka maza su ne asabat ɗinka, suna da gado na ta'asibi. Kannan babanka maza, kannan babanka mata, yayyan babanka mata ba su da gadon ka. Me yasa aka ce ba su da gado? Saboda ba sa cikin mutanen da idan ka jajibo diya za su kawo gudunmawa biya, ba sa ciki. In yan tsautsaye sa ina gudu da mota in bigi yaro sai ya mutu, to kaga kisan kuskure, akwai buƙatar za a biya diya ba? Dangin babana, ɓangaren babana maza, su za su biya diyan nan ko da ina da kuɗi. Eh, sai dai idan kuɗi ya kasa sai a ce mun to wane ma an sai da gidansa, wane ma an sai da motarsa, wane an sai da gonarsa, kai kuma kana da danƙaron miliyoyi a banki, to ka kawo ciko a haɗa a biya mutane, sai ka kawo ciko sai a biya su. Wa'annan dangin ba, eh fa wannan shine shari'a. Ya ne? Abin ya baku dariya? Abin da ya sa musulunci tsara haka shine su za su dinga maka birki in gaba za ka yi ganganci, su ji a jikinsu don su hana ka yi gaba. Walakum fil qisasi, an yi haka idan a sama sauran mutane rayuwa. In za ka ce kai akwai adoli a motar nan, duba tayan nan, duba kaza, an ɗaura noti, sai zama in suka ji jiki sai su ba al'ummar wasu kuma da ke gaba kariya. To su wayannan wadda idan ka jajibo diya su za su biya, to su suke da gadon ka. Mata dangin babanka ba sa ciki, ƙannan babanka, yan babanka ba sa ciki. Tunda ba sa ciki ba za a ba su gadon ka ba yi. Yanda wayannan za su biya maka diyya, haka idan ka mutu ka bar kuɗi za su gaje ka. Yanda wayancan ba za su biya maka diyya ba, to in ka mutu ka bar kuɗi ba za su gaje ka ba. Ƙannan babanka mata da yayan babanka mata. Yanzu mun gane? Su ne ammat. Wa bintil ammi, da ƴar baffa. Ƴar baffa. Mun gane? Shi baffan yana da gadon ka. Ɗan baffa yana da gadon ka. Mun yi magana akan shi a baya, amma ƴar baffa mace ce ba ta da gado. Wa bintul ukti, ƴar uwarka mace ba ta da gadon ka. Wannan ƙanwata ce, tana da ƴa. Ƴarta ba ta da gado na ai, ba ƴar wani gida ba, baban su wani ba ne? Babanta wani yayi. Amma ɗan yayana, ɗan ƙani ai ɗana ne. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini yawwa wa alal mauludi lahu rizquhunna. Idan yayanka ya haifi ɗa ko ƙaninka ya haifi ɗa, to kai ma an maka haihuwa.
Shi yasa Allah ya ce alal mauludu lahu, ga wanda aka musu haihuwa, kai da ƴan uwanka maza da ƙannanka maza duk an muku haihuwa. Idan ƙanwarka ce amma ta to babanta ɗan wani gida ne ai. Wannan ba ƴar gidanku bace. Mun gane? Ba ƴar gidanku bace. To ƴar ƙanwarka ko ƴar yayarka ba ta da gadonka. Wa ka auladil banati, da kuma ƴaƴa maza na ƴarka mace, jikokinka maza ta ɓangaren ƴar ƴaƴanka mata. Ai ba ƴan wani gida ne, babansu wani daban ai, mamansu ce kawai ƴarka, babansu wani daban ne, to ba su da gadonka. Wa kullu qaribin laysa biwarisi, malishi da kuma duk wani na kusa da kai wadda ba yi da gadonka to dan uwa ne. Li'annahu laysa min ashabil furud wala min al-asabat, saboda malai ya ce ba sa cikin wadda za a ba su farilla, ba sa cikin wadda za a ba za su yi ta asibi. Fanima annaka ai ba wahala ai. Sai mu zo muna cewa a raba gida 20 a daura a sama a sa biyu a raba gida kaza, babu wannan ai. Na kawai karatu ne a fili ba. Hukumu tawrisihim, malai ce me hukuncin gadan su? Ikhtalafa fi tawris zawil arham, an yi malamai sun yi saɓani game da gadan ƴan uwa wanda ba su da gadan ka. Faqala ba'dhum min as-sahabati wat tabi'in, wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai wa im wala imma da kuma shugabannin mazhabobi Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad, bi adami irsihim, wasu daga cikin aimatul mazahib suka ce ba su da gado. Mun gane? A to ya za su yi gado? Ai ba ƴan gidanku ba ne ai. Yanzu idan misali ƴarka ta haihu amma mamata ta mutu, mun gane sannan? Ina da ƴana aurar da ita, da ta sai ta haifi ƴaƴa, sai ƴar tawa sai ta mutu. Ƴaƴan ƴata ai jikokina ne ba? Babansu yana da rai, babansu jinina ne? Ba abin da ya haɗa da shi ko? Tunda ba jinina ba ne, idan yanzu na mutu ne kuma aka ɗebi kuɗina sai aka ba wa wa'annan yaran, waye ya samu? Babansu, ba ɗan wana ba ne. Shi yasa wasu suka ce ba za a ba su ba, a kai baitul mali. Mun gane? Dan wani aka ba a fakaice kawai. Suka ce lam yurithuhum fi kitabihi faqad li'anna Allah ta'ala lam yurithum fi kitabihi. Allah madaukin sarki bai ba su gado a cikin Qur'ani ba. Allah bai ce wal ammu wal ammatu wa ibn al ammi wa ibn al ammati wa ibn al ukhti, Allah bai ba su gado ba. Faqad tawalla ta'ala qismatu tarikati bi nafsihi fi kitabihi al aziz. Raban gado Allah da kanshi ya raba a cikin Qur'aninsa. Malamai suka ce da gado da aure dan adam bai da wani damar da zai wa Allah karambani a ciki. Allah da kanshi ya raba abinsa. Babu wani kesin aure face sai ka tarar da akwai ayar Qur'ani a kansa. Daga auren, neman auren, yadda za a yi zaman auren, sakin, hul'i, zihari, duk Allah sai dai bayanin sa a Qur'ani. To shi yasa malai suka tunda Allah bai kawo su ba a Qur'ani to ba su da gado. Fa hasaraha min fi ashabil furu' asabat. Allah sai iyakance wadda za su yi gado su ne iya wadda za su gaje ka farilla, sai wanda za su gaje ka ta ta'sibi. Wa min al-a'immati al-qa'ida bi adami isihim Malik. Na daga cikin wadda suke ganin ba za su gaje ka ba kai kakansu. Imam Malik ya ce a'a, jikoki ta ɓangaren ƴa mace ba su da gado. Imam Malik ya ce ba za a ba su gado ba. Wa Shafi'i rahimahumullah da ɗalibin shi kuma Imam Shafi'i suka ce ɗan jikokinka ta ɓangaren ƴarka ko ƴan ƴaƴanka ta ɓangaren ƙanwarka mace ba su da gadanka, ba su da gadanka. Wa qala ba'du bi tawrisihim, wasu kuma suka ce a'a za su iya gado. Malik da Shafi'i sun ce ba za a gaji kawai ba su gaji ɓangaren mace, ɓangaren mata ba su gaje ka ba. To amma wasu kuma suka ce a'a za su iya gadan su. Wa minhum Abu Hanifa wa Ahmad. Daga cikin su Abu Hanifa ya ce a'a, ƴaƴa jikoki kai da ƴan uwa ta ɓangaren mata suna iya gado. Da kuma Imam Ahmad da Abu Hanifa suka ce su yi gado. Wastadallu bi atharin dallat ala anna an-nabiy waratha ba'd zawil arham. Suka ce an taba samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa wasu dangi gado wanda kuma asali ba sa cikin masu farilla, ba sa cikin masu ta'asibi. Inda adamu wujudu warisin min alwarasa alladhina dhakarahumullahu ta'ala fi kitabihi. Annabi ya duba ina mama babu, ina baba babu, ina mata babu, yayu babu, kanne babu, bafanni babu, kowa da Allah ya kira a Qur'ani an duba babu. Annabi sai ya ce alkhalu warithu man la warisa lahu. Annabi sai ya ce kawu, kawu dan uwan mama ba yana gadan wadda bai da mai gadan sa. Annabi ya ce in dai baka da mai gadan ka to kawunka zai gaje ka. Amma sai an buga babu masu farilla, babu masu tasibi, sannan sai kawu ya zo sai ya gado. Shi yasa Bahaushe yake cewa kawu dangin me? Dangin banza. Sai mana haka Bahaushe ya ce kawu dangin. Amma kuma kun kula wani abu, idan kana da ɗa, dangin matarka sun fi son ɗanka da tausaya ɗanka akan danginka kai mazan. Eh? Haka ne ha? Kai baka da mata ya ka sani. Yana cewa wani haka ne sosai ma. Eh? O akan kanka ne? Oke, ƴan uwan, eh to kuma fa ƴan uwan mamarka sun fi son ka akan ƴan uwan babanka ba.
Amma malam ya abin da nake fahimta, kana iya musu abin da za a casa ka a can su ma ba su ba ka ba.
Eh. A sun fi kusa da yaron ne ka kula yi. Eh, saboda mamarsu ai tana zuwa gida da shi, eh sun fi kusa da yaron. To shi yasa malai yake cewa rawahu Tirmidhi wa Abu Dawud fi isnadihi da'fun. Wannan hadisi yana cikin Abi Dawud da Tirmidhi amma isnadin sana da rauni. To shi yasa Malik da Shafi suka tunda hadisin ma yana da rauni, ai ba za a yi aiki da shi ba ai. Mu bar shi kenan, dangin mata ba su da gado. Malik ya ce ar-raju min al-madhhabain. To yin tsakanin wanda suka ce ƴan uwa za su yi gado da wanda suka ce ba za su yi gado ba. To Malik ya ce wa yafi maganar wa tafi inganci? Arraju min al-mazhabain. Malik ya ce magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malaman nan guda biyu huwa mazhabu man qala bi tawrisihim. Ita ce mazhabar wadda suka ce za su yi gado sun fi ƙarfin dalili. Walidha rajjaha kathir min fuqaha al-malikiyyah wa shafi'i ila qawli bi tawrisihim. Maliki shi yasa ma da yawa daga cikin malaman malikiya da shafi'iya suka rinjayar da magana cewa ƴan uwa a ba su gado yafi da a ce ba za a ba su gado ba. Wadhalik dalili lianna dhawil arham qarabatun. Ai kowan mu ya yadda ƴan uwanka ai danginka ne, ƙannan mamarka ai ƴan uwanka ne, yayin mamarka ƴan uwanka ne, jikokinka ta ɓangaren ƴarka mace ai ƴan uwanka ne, ƴaƴan ƙanwarka ai ƴan uwanka ne. Haka ne ba? Malai ce kowa ya yadda cewa fa wayannan mutanen makusantanka ne. Tajib silatuhum. Idan za a zo babin sadar da zumunci to wajibi ne ma a sadar da zumuncinsu. In ana maganar lokacin da kake da rai za ka yi zumunci to dole ka yi musu zumunci. Idan suka zo neman taimakonka kana da hali da dama na ka taimaka musu to wajibinka ne ka taimaka musu. Idan baka taimaka musu Allah yana ya tsine maka. To tunda ku har in kana da rai dole ka taimaka musu, to baka da rai babu wanda zai ɗauki kuɗin, to ai ya kamata a ba su. Kana da rai ma aka ce dole ka ba su, ballantana kuma ka mutu ma. Mun gano sanan? Kana da rai ma an ce dole ka ba su, ballantana kuma gashi ka mutu. Wa li'annahum tarabatuhum bil haliki rutbatan qarabati wa rabbatil islam. Malai ce kuma ka kula su wayannan ƴan uwan da muke ta magana akan su suna da alaka da kai mamacin, alaka biyu. Alaka ta fari shine kai jinin su ne. Haka ne? Sai zo suna kuka, Allah sarki, da shi da mamarmu, yayan mamarmu ne. An gane ai, kanin mamarmu ne. Jikokinka ta ɓangaren yarka a ce kakanmu ya rasu, kakanmu ya rasu, haka ne? Abu na fari shine akwai alaka ta jini tsakaninku. Abu na biyu akwai alaka ta musulunci tsakaninku. Amma yanzu da aka yi baitul mali, dukkan mako aka ba mu kuɗin, aka mana titi, aka mana asibiti, aka mana kaza, Mu mun mori kuɗi ne da alaƙa ƙwaya nawa? Ɗaya, ita ce alaƙar me? Musulunci. To su kuma suna ta alaƙa daban ma bayan wannan. Bi khilafi baitul mal, malik sabanin baitul mali, fa inal haliku, shi mamacin, la tarbutuhu biha illa al-islam, babu abin da ya hada shi da baitul mali mamacin kawai sai musulunci. Ba abin da ya hada mamaci da baitul mali kawai sai musulunci. Ziyadatan ala zalika annahu mushtaratu li baitul mali an yakuna mutanazziman. Su malaman da suke cewa ma akwai baitul mali kuɗin kar a ba wa ƴan uwa, su ma kuma sun kawo wani abin da a yanzu ba za a kai baitul malin ba. Me yasa? Suka ce kamun a kai baitul mali, dole baitul malin ya zama yana da tsari irin na musulunci, yana ƙarƙashin khalifancin musulunci. Wa an yakuna alqa'imu alaihi adlan, kuma ya zama shugaban da yake tsaye akan baitul malin, shi shugaban ya zama mai cikakken adalci. An gane? Baitul mali a da gidan abincin kowa ne, duk wani musulmi. In aka karɓi jizya za a siya abinci a tara a store, fai'u a tara, ganima a tara, a ciki za a cire na baitul mali. An karɓo zakka a tara, an yi kaza. Sayyidina Umar akwai ran da ya zo wucewa ta jikin wani gida, sai wata mata tana cewa Allah ya tsine Umar. Da yake na ran gadi da daddare, kullum da daddare zagaye garin Madina da kafa, kwana yake na zagayawa. Sai asubahi ta ya zo ya sallah a masallaci saboda gudun kada da daddare wani abu ya faru. Da kafarsa fa, ba bodyguard, ba kowa, shi kadai yana bi layi layi, kwarro kwarro, ana jin ma tafiyarsa. Ya wuce wuce mu ƙarfe 1 dare zai wuce mana, mu ba ƙarfe kaza ya zo ya wuce mana. In ya kwanta yayi bacci, wani yunwa ta hana shi bacci, to me zai ce wa Allah? In ya kwanta yayi bacci, wani rashin lafiya ya hana shi bacci, me zai ce wa Allah? Saboda ai shi shugaba ne. Yasa aka ce if you are a leader, you are a laborer. In dai ka zama shugaba, to kai leburan talakawanka ne. Kai zaka musu aiki, ba su ma aiki ba. Haka ne malam guro? Eh fa, Sayyidina Umar sai ya tsaya a ƙofar gidan. Sai sallama ya shiga gidan matar. Ya ce, "Biyar Allah, me ya faru da ke?" Tana wani ƴar bukka ne ma, bukka. Kawai zagaya ta inda ƙofar su take a bukkar. Sai Allah ya yi, me yake damun ki? Tace, "Wannan yaron nake da su, ka gan su nan marayu ne. Baban su ya rasu. Ya bar mu. Sai na Umar tsakaninmu da shi sai mun ji Allah zai mana hisabi." Ya ce mashi, "To babu komai yanzu dai. Me matsalar ki?" Tace, "Kaga yaran nan bacci suke ji, yunwa suke ji, yunwa suke ji, amma ba ni da abin da zan dafa musu. Wannan tukunya da kaga tana ci da wuta, ruwa na ɗaura na zuba mai dan su ga kaman zan dafa tuwo, na dinga rashin su har bacci ya kwashe su. Wannan da kake ganin shi a jikina da wannan manyan, yunwa ta hana su bacci, wannan ma da yunwa su kwanta. Ai muka ji lahira Allah ya siya mana hisabi." Sayyidina Umar yana jin wannan hankalin sai tashi. Allah zai hisabi ai. Sai na hankalin shi tashi, ya je a daren ya buɗe sto na baitul mali. Da ya buɗe sto, a kafaɗar sai ya ɗauko buhun gari. Daga su alkama lokacin zaka ce maka buhun fulawa yanzu, da yake alkama suke nika. Ya ɗauko a kafaɗarsa, ya ɗauko mai, ya ɗauko abincin girki, ya zo gidan, ya zuba garin nan a ruwa, ya zuba man nan, ya haɗa, ya girka musu abinci, aka tashi wanda suke bacci, suka ci, kowa ya ƙoshe, sha ruwa. Yi yana gidan yana wannan hidimar. Ta ce, "Allah ya saka maka." Ya ce, "Na gode." Ta ce, "Sayyidina Umar kuma Allah ya isa." Ya ce mata, "Gobe idan Allah ya kai mu, ki zo fada gwamnati." Yana khalifa lokacin. "Ki zo fada, sai mu ga yadda za a yi a samun miki, a sa ki cikin masu karɓan abinci, tunda baki da miji, da abin ɗawainiyar ku, da allowance da komai. Ki za ka iya min hanya?" Ya ce, "Ƙwarai zan iya miki hanya."
Shikenan. Da safe tana zuwa, wadda ta yi ta tsine waje da daddare dagan shine ashe sai na Umar din. Tana zuwa ta ce a anta? Ya ce mata babu komai. Ya ce wannan matar a jaya rajistarin ɗinta, yaranki nawa? Ta faɗa, me zai ishe ku kaza a wata kaza kaza, mai, magi, fulawa, gari, duk ta lissafa. Sai na Umar ya ce ai makin ɗin gidanta duk wata ana kai mata. Tana ƙoƙarin ta ce ya fi mata, shi tun a lokacin ma ya riga ya fi, ai ya san ba laifinta ba ne. To kaga baitul malin waye akai? Adali ne. Adali ne akai. To shi yasa ma da yake an yakuna alqa'imu alaihi adlan, ya zama wanda yake tsaye kan baitul malin ya zama adil, mai adalci ne. Wal mushrif alaihi aminan, wanda yake kuma kula da baitul malin, kamar kace store keeper, ya zama amintacce ne. Ba za a kawo kuɗin wani ya mutu dan al'ummar musulmai su mora shi kuma ya cika aljihunsa da shi ba. Wa yunfiq fi masalihil muslimina ammatan, idan aka tashi kuma ciyar da abincin ko amfani da kuɗin, ya zama za a yi shi ne ga al'ummar musulmai gama gari. Ba za a ce a to a yi selection, eh a yi selection sai a iya su wani dangin wani, a babu. Waqad takallafat hadhihi shurut fata'ayyan an turas wal arham badal baitul mal. Mali ce kai yanzu daga ji ka san wannan sharuɗan baitul mal mu ne yanzu bai cika ba. Tunda ku bai cika ba, mali to kamata yayi a bar kaiwa baitul mali a kai a bawa ƴan uwa. Ai kowa ne ya gamsu ai. To mali ya ce kaifiyat tawris zawil arham, yaya ƴan uwa suke yin gado? Za a dan wasa ƙwaƙwalwa kaɗan, amma ba da yawa ba ne. Yaya ƴan uwa za su yi gado? Yurasuna bi tanzilihim, malici suna yin gado ne gwargwadon tanzili manzilati man ajlaw bihi min ashabil furu wal asabat. Suna yin gado ne gwargwadon yadda wanda yake da alaka da su yake da alaka da mamacin. In mai cin farilla ne to su wannan farilla za a ba su, in mai yin ta'asibi ne to su ma ta'asibin za su yi. Yanzu mun gane wasar? Idan wanda ya haɗa ka da mamacin, shi wanda ya haɗa ka da mamacin farilla zai ci, to farilla za ka ci. Idan wanda ya haɗa ka da mamacin dama inda shi ɗin ma yana nan ta'asibi zai yi, sai an raba an rage za a ce zai ɗauka, to kai ma haka ba kuɗi sai an raba an rage sai a ce yanzu ka zo ka ɗauka. Alaƙar ka da kuɗin shine alaƙar wanda yake tsakaninka da mamacin, shi wannan in yana nan me zai gada? Farilla, to farilla za a baka. Tasibi zai yi, sai an raba an rage za a bashi, to kai ma haka. Fa yu'ta ahaduhum ma yu'tahu mawrusuhu, ma ce za a ba wa kowa ne gwargwadon abin da idan da wanda yana nan yake da alaka da kai din zai gada, to shi za a baka. Alladhi adla bihi wa nazala manziluhu, wadda shi ya hada ka da mamacin yanzu zaman shi kake, to yanzu gadon shi zaka gada. Misali, muka ba da misali ɗazu muka ce mutum ne ya bar jikarsa ta ɓangaren ƴarsa mace. Yanzu wannan ƴarsa mace inda tana nan gadon ta farilla ko ta asibi? Farilla ba? To yanzu wannan jikar ta ta ɓangaren ƴarsa mace ita ma gadon ta farilla ne a nan. In babu kuwa mun gane? Amma inda a ce yanzu ƙanwarsa misali a ce bari mu baku misalin ma za ku fi ganewa. Muƙaddara wannan ƴata ce ƙwaya ɗaya. Kuna ganewa? Sai ta haifo ƴa. Kenan ina da jika ta wajenta. Yawwa, ina da jika ta wajen ƴata mace. Wannan ƙanwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Mace, amma ta mutu, amma ita ma ta bar ƴa. Kun gane karatun? Yanzu kenan na mutu na bar jikata ta ɓangaren, na mutu na bar ƴata ta ɓangaren ƙanwata. Ya ce?
A ita ma ta mutu
Eh, haka, ita ma ta mutu ai ba?
Yawa jika ta ɓangaren ƙanwa.
A'a. Ya ce mana, mai suna? Wannan ƙanwata ce.
Ita ma da ta haihu sai ta mutu mace.
To ita da ta mutu yanzu ƴarta ba ƴata ba ce? Ƴar ƙanwata ba ƴata ba ce?
Na'am.
Ƴar ƙanwata ƴata ce ai. To kaga yanzu na mutu na bar ƴata, na bar jikata, duka ta ɓangaren me? Mata. To yanzu kaga Inda yanzu a ce ba jikokin ba ne, inda yanzu a ce wannan ƴarta tana da rai, na mutu na batta daga ita sai ƙanwata, su biyu kaɗai na batta bari a duniya, ƴata za a bata rabi, ƙanwata za a bata 1/6, sai su cika ce gadon 2/3, shine gadon mata ba? To yanzu babu su. To yanzu sai a ce ƴar ƴata ta zo ta ɗauki gadon ƴarta nawa? Gadon mamarta kai rabi, gadon uwarta rabi. Sai a ce to ƴata kuma kenan ƴar ƙanwata ta ɗauki nawa? 1/6. Yawwa, yanzu kaga kowa ya ci gadon wanda ya haɗa shi da ni. Shine abin da malam yake so mu ji. Eh, ko wasu a nan yanzu ya ci gadon wanda yake da alaƙa da ni. Yawwa, yanzu a nan misali, to sai ya zama ina da kawu ƙanin mamata. Yanzu abin inda a ce wa'annan su biyu ne, ƴata da ƙanwata. Kun gane karatun? Ƴata rabi, ƙanwata 1/6, ko? In yanzu a ce kuɗin za a raba gida shida, ƴata a bata nawa? Ƙanwata a bata nawa? Ya zama nawa? Huɗu ba? Saura biyu. Wannan kawun namu sai zo ɗauki biyu, in babu kowa sai shi. Eh, ai namiji ne ai. Manzo Allah ya ce duk gado in ya rage a nemo namiji mafi kusa ya ɗauka. Ba mu da kowa sai shi. To yanzu mu kaddara ga yau wato ga wani case shine, kun gane wannan amma? To sai yanzu na mutu na bar jikata ta ɓangaren ƴata da ƴata ta ɓangaren ƙanwata, sai kuma kawunmu ya mutu ya bar ƴarsa. Kun gane karatun? Yanzu wannan jikar tawa sai a bata rabi, ƴata ta ɓangaren ƙanwata sai a bata 1/6, waccan ƴar kawun namu sai ta ɗauki gadon kawunmu nawa? Yawa. Dukkan su da asali ba su da gado na, amma saboda dukkan mutanen da suke alaƙa ni ba sa nan, sai a ce to kowa zai ɗauki gadon mamarsa, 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 babansa. Ban gane sanan? Yawa, to shine. Malaki cewa falau halaka halikun an binti bintin, inda a ce mutum ya tashi mutuwa sai ya mutu ya bar ƴar ƴarsa, jikarsa ba, ta ɓangaren ƴar shi mace, wa ibn ukhtin, da ɗan ƴar uwarsa mace, namiji, ɗansa kenan ba? Yawwa, ɗan ƙanwarsa ko ɗan yayarsa. An gane sannan? Ya mutu ya bar jikarsa ta ɓangaren ƴarsa da kuma ɗan ƴar uwarsa mace. Fatarkata bainahuma ansaf. Malai za a gadon kawai gida biyu za a raba. Kaman ka ce mutum ne ya mutu ya bar ƴarsa da ƙanwarsa. Ya mutu ya bar ƴarsa ita kaɗai a duniya da kuma ƙanwarsa. Kaga yanzu a nan ƙanwarsa tana da rabi, ƴarsa tana idan babu kowa a duniya sai su. Mun gane? To yanzu hakan nan malai ce tunda ƴaƴansu ne ma yanzu a nan sai a ba wa ƴarsa rabi, ƴar ƙanwarsa rabi. An gane? Falabal binti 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 nisfa, ƴar ƴa za a ba ta rabi li'annahu miras ummiha, dai shine gadon uwarta. Wal ibn al ukhti, ɗan ƴa za a ba shi rabi, miras ummi, shi ma shine gadon uwarsa. Mun gane karatun yanzu? Idh law halaka halikun, in yanzu a ce misali malai ce mutum ya mutu, wa taraka bintan, ya bar ƴarsa, wa ukhtan, ya bar ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙiya su biyu, da kana malu bainahuma nisfaini. Malai ce da za a raba kuɗi gida biyu a ba wannan rabi wannan rabi, babu kowa a duniya sai su. Li'annahu fardul binti nisfi, saboda farillar ƴar uwa rabi ne, wa fardul ukhti nisfi, farillar ƴar uwa ma rabi ne. Malai ce falau faradna, inda yanzu a ce za mu kaddara annal ukhtu kanat shaqiqatan, a ce ƴar uwar uwa ɗaya uba ɗaya suke da mamacin, wa kana ma huma bintu akhin li abin. Mun gane? Ƴar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, tare da ita kuma akwai ƴar ɗan uwansa uba ɗaya. Ku gane? Ya mutu ya bar ƴar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya da kuma ƴar ɗan uwansa uba ɗaya.
Kun gane? Wannan ƴar uwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ɗan uwansa ne. Ƴar ɗan uwansa ce uba ɗaya. Wai bai gane ba? Ya mutu ya bar ƴarsa da kuma ƴar ɗan uwansa uba ɗaya. Ƴar uwarsa amma uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ya bar kuma ƴar ɗan uwansa wanda suke uba ɗaya. Lam yakul li bintil akhi shay. Malice za a nan kaga ƴar ɗan uwa wadda suke uba ɗaya bata da komai. Ga wannan tana jikina, wannan kuma babanta ne ya haɗa ni da ita, kuma baban ma ya mutu kuma sai ƴarsa. Kaga ta yi ƙasa da wannan ba? Li'anna man adlat bihi wa huwa al-akhu li ab mahjubun bi shaqiqa. Malai ce saboda asali ma in yanzu a ce babanta yana da rai, ɗan uwana uba ɗaya ɗin, ɗan uwana uba ɗayan, in yanzu a ce yana da rai, ɗan uwana uba ɗaya, inda a ce yana da rai, ƴar uwa ta uwa ɗaya uba ɗaya tana cin gado ba? To haka ƴarsa ma. Wannan ƴar uwar ta za ta hana ƴarsa cin gado. An gane? Wa tabqa at-tarikatu bainal binti binti, sai zama gadon zai rage tsakanin ƴar ƴa wa ibn al-ukhti nisfain da kuma ƴar uwa rabi. Ga wata matsala daban. Halikatun an binti uktin shaqiqa. Mace ta mutu, halikatun ta mutu ta bar, halikatun ta mutu ta bar binti uktin shaqiqa, ƴar uwata shaqiqiya. Mace ta mutu ta bar ƴar ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙanwarta ta uwa ɗaya uba ɗayan ta mutu, amma ƙanwarta tana da ƴa, tana hannun yayar mamarta, yayar mamarta ma sai ta mutu. Mun gane sanan? Amma da yanzu misali kamar ni da wannan uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Wannan ƙanwata ce ta yi aure ta haifo wannan yaron, to sai ta mutu. Kun gane? Ƴar uwa ta ce uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ta haifi ya, ta yi aure ta haifi ya, sai ta mutu. Kaga yanzu wannan ƴar uwa ta ce ba? To sai ta da hannuna. Ni ma kuma sai na mutu. Yanzu kaga na mutu na bar ƴar uwa ta ai. In yanzu a ce da wannan ƴar in na mutu wannan ƴar uwa ta tana da rai, ba ni da masu faɗa za ta gaji ni ba? Ko? To. Wa binti uktin li abini, da ƴar uwa uba ɗaya. Mun gane? Wannan ƴar uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan kuma ƴar uwa uba ɗaya. Wannan da ni da uwarta uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Wannan yarinyar da ni da uwarta uban mu ɗaya. An gane kuwa? Yawa yara ne guda biyu. Wannan alaƙa ta da ita uwarta uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Wannan ita kuma alaƙa ta da ita uwarta uban mu ɗaya. An gane? Malaki cewa wa ibni uktin li ummin, sai kuma aka bar ɗan ƴar uwa wadda muke uwa ɗaya. Mun gane? Namiji ne, amma ni alaƙa ta da shi uwarsa ce muke uwa ɗaya. Misali mamata ta yi aure a wani gida, sai ta fito ta haifi namiji. An gane? Ta zo gidan babanmu sai ta aure babanmu sai ta haife ni. An gane? Ibn uktin li um, eh yar to misali ba ni mamata layin mata ne, mu je layin mata. Wannan ta mamar mu ta yi aure a wani gida ta haife ta. Mun gane? Mamar mu ta haife ta a wani gida, sai ta auri babana. Da ta auri babana sai ta haife ni, ni ma mace. Ni da wannan me alakar mu? Uwar mu ne kawai ɗaya. Mun gane? To sai wannan da muke uwa ɗaya sai ta haifi ɗa namiji. Amma garin haifuwar ɗa namijin sai ta mutu, amma yaron ya rayu. Yanzu alaƙa ta da yaron shine me? Yawwa, uwarsa uwar mu ɗaya. To kuma sai ni ma da na tashi mutuwa sai na mutu sai na bar shi wannan yaron. Yanzu sai ka ce akwai ƴar uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Ƴar ɓangare ku duka haɗa wannan da yi da mamata uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Wannan da yi da mamata uwar uban mu ɗaya. Wannan da yi da mamata uwar mu ɗaya. Na mutu na bar su. Wa binti amin wa binti ammin shaqiqin, da kuma ƴar ammi, 'Yar baffa, baffan da shi da ubanmu uwa ɗaya uba ɗaya. Baffanmu. Na mutu na bar 'yar baffanmu, ƙanin babanmu ko yayan babanmu, amma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da babanmu. Ai ba ta da gado na ai. Baban ta ne ke da gado na ba? To amma shi ma ya mutu amma ya bar 'yarsa. Yara mata nawa kenan yanzu? Hudu. Malai ce za dukkan su wa'annan dukkan su ba su da gado na. Inda iyayen suna nan gaba ɗayan su ba su da gado na. To amma iyayen su gaba ɗaya ba sa nan. An gane? Malai yake cewa fa inna li bintil ukhti shaqiqatun nisfa. 'Yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya rabi ne gadonta. Mirasu ummi hallati nazala manzilaha. Za ta zo ta ɗauki gadon uwarta ce da ta haɗa ta da kai. Yanzu da na mutu na bar uwarta da tana nan, uwarta uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita, ba rabi ne gadonta ba? To ƴarta yanzu ta ɗauki gadon uwarta rabi. Wal bintul ukhti li ab as-sudusu. Sai kuma ƴar uwata wadda uban mu ɗaya, 1/6 ne gadonta. Inda yanzu na mutu na bar ƴar uwata uwa ɗaya uba ɗaya da ƴar uwata uba ɗaya, ƴar uwata uwa ɗaya uba ɗaya rabi, ƴar uwata uba ɗaya 1/6 a haɗa ya zama 2/3 gadon mata. To yanzu ita ma kuma bata ne sai ƴar ta ci 1/6 ta. Takmilatul sulusain, malai ce in ka haɗa rabi da 1/6 zai baka 2/3 ne. Wa huwa mirasu ummi hallati nazalat manzilaha, wannan shine gadon uwarta da ta zo ta ci gadon uwarta. Inda uwarta nan ba 1/6 ta ci ba? Wal ibni ukhti li um as-sudus fard ummihi. Shi kuma dan ƴar uwa uwa ɗaya 1/6 ne shi ma, inda uwarsa na nan 1/6 ta ci, shi ma gadon uwarsa zai ci. Kaga yanzu za mu ba da uku ma ƴar uwa uwa ɗaya uba ɗaya ba? Mu ba da ɗaya ma ƴar uwa uba ɗaya. Mu ba da ɗaya ma ƴar uwa uwa ɗaya. Mun ba da nawa kenan? Ga uku ga biyu nawa? Biyar. Wal baqi nawa zai rage a cikin shida? Malaitu wannan ɗayan da zai rage da bintil ammi shaqiqu, na ƴar baffa shaqiqi ne. Na ƴar ƙanin babanmu ne, uwarsu ɗaya ubansu ita ƴarsa. Inda yana shi cewa ɗaya shidan ba, to ƴar shi ce ki ma za ki ɗauka. Da baki da gado amma zo ki ɗauka. Murithu al-asib huwa al-ammu. Malai ce za ta gaji gadan babanta ne tunda inda yana nan ta asibi zai yi. An gane amma?
Kuma
Ba jan cok kwata kwata su. Ba jan cok a nan. Eh fa.
wannan na ƴar ƙanwarka da ƴarka ƴaƴansu da jikarka da wannan da kawo. Yanzu ko na gane gabar da misali ƴar ƙanwarka da tana
Mutum ya mutu ya bar ƴar ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya da kuma
ƴarsa jikarsa kenan, ƴarsa.
ƴar ƴarsa ai jikarsa ce.
Eh, shi ne jika yadda kai bayani kenan, sai kuma kawo.
Ya bar jikarsa da kuma ƴar ƙanwarsa ƴarsa.
Eh, sai kuma kawo. To misali su wayannan idan su ɗin suna da, kaga ita ƴar tana da rabi, ƙanwar tana da 1/6, saura guda biyu. Idan kuma akwai kawu su wayannan asali suna da shi yana da gado.
Iya wannan biyun zai ɗauka, wa'annan su za su yi gadon. Ai kawo tasibi yake ba farilla ba.
Eh, shi ne maganar misali, ba maganar jikokin ba. Ƙanwar ɗin tana raye, ƴar ma tana raye, ƴar ma tana raye.
Yawwa ƙanwata tana nan, ƴar ma tana raye.
Eh, sai ƴar ta ɗauki ɗaya ƙanwar ta ɗauki 1/6, saura biyu a kuma amma kawu yana da shi a wannan gurin ma yana da gado.
Rabi. Eh. To shi kawun ne zai ɗauka. A su kai iya sa.
Na'am.
Ai namiji ne. Su wayannan mata ne.
Saboda
Shi yasa manzo Allah ya ce idan aka raba gado kuma wani abu ya rage, gadon mata shi yake, inda namiji a wajen ai baya ragewa. Manzo Allah ya ce a duba waye namiji mafi kusa sai a ce to a bashi.
na'am.
Ai namiji yanzu duk dangi ba wani kusa sai shi, sai a ce to ya zo ya ɗauka.
Shi ne na ce.
Fal mas'alatu min sittatin, malai ce mas'alar za a raba ta gida shida. Limawjudi sudusi fiha, saboda akwai mai ɗaya bisa shida a ciki ba? Ko? Yar uwa ta wajen uwa da uwa ta wajen uba duka ɗaya bisa shida shida ne. Fa nisfuha salasatun li bintil ukhti shaqiqa, malai ce rabin shida uku ne. Wannan shine gadan yar uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Haka? Shine gadan yar uwa uwa ɗaya uba ɗaya rabi. Wa sudusuha wahidun, ɗaya bisa shidan ta shine ɗaya li bintil ukhti li ab, na yar uwa uba ɗaya. Takmilatul sudusain, domin a cika biyu bisa uku. Wa sudusuha wahidun li ibnil ukhti li um, ɗaya kuma a ciki za a ba wa yar uwa wadda kuke uwa ɗaya da ita.
Wal baqi sudusun, ɗaya abin da zai rage ƙwaya ɗaya a cikin shidan, wa huwa wahidun, shine ɗaya. Sudusin da zai rage, ɗaya bisa shidan da zai rage shine ɗaya, libintul ammi shaqi, na ƴar baffa shaqiqi. Wannan ba wahala yi. Tun dai ba wahala, to Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.